Rahama Sadau ta yi wa Buhari tsaki, an mata ca da zagi. Wata soyayya ta fara ɗaukar hankali a Kannywood. A shekaran jiya aka tashi da hare-hare na 'yan ta'adda a sassa daban-daban na ƙasar nan, ciki har da jerin gwanon motocin shugaban ƙasa da kuma gidan kurkuku na Kuje da ke Abuja, wanda yake tsare da manyan masu laifi da manyan ƙasa irin su Abba Kyari da tsohon gwamnan Adamawa da sauransu. Baya ga su akwai tilin 'yan ta'addan Boko Haram da 'yan bindiga tsare a kurkukun.
Wallahi muna nan dai kawai muka je ana harba rocket, ana harba rocket, muka ga odoji suna ta gudu suna fita. Har yanzu haka zaki ji rocket ake harbowa cikin nan. An buɗe da yawa, wasu sun fita a yanzu haka.
Tun misali ƙarfe nawa aka fara wannan harbe-harben?
Wajen 10 aka fara wannan harbe-harbe.
Yanzu sun kai minti 40 suna wannan abin.
Sun kai minti 40 suna wannan abin.
Daga ina ake harbo shi abubuwan da ake harba?
Ta gate, wajen da ake shigowa, main gate.
Shin babu jami'an tsaro ne a gate ɗin shigowar?
Akwai sojoji, akwai jami'an tsaro birjit, amma duk sun tarwatsa su.
Kuna da masaniyar ko su wane ne suke wannan harbe-harbe?
Ana ta dai tunanin ana cewa Boko Haram, Boko Haram ne.
Amma ba mu gansu ba, kowa sun fita sun gudu.
Shin ina ma'aikatan da suke kula da ku a cikin prison ɗin?
Ina, duk sun gudu.
Ina sauran fursunonin fa?
Duk sauran su sun gudu, sun fita waje.
Sun fita waje.
Kuna da masaniyar kamar ko an samu asarar rai ko rauni?
A'a.
A yanzu dai Ba tabbas a yanzu.
ba mu da tabbas. Kina ji ko? Ana harbi.
To ku me hana ku guduwa?
Yanzu da mu fita.
Ta ina mutane ke guduwa musamman ma jami'a?
Ta gate. Ta gate.
Ta gate.
Kina jin harbin ko?
To ka ce ta gate din ake yo harbi harbe harbe, kuma sannan ta gate din ko mutane ana harbi ko mutane na fita?
Ba buɗe gate ɗin ba, sun fita wajen premises ɗin prison.
Harabar prison ɗin.
Sun fita harabin prison ɗin.
Shin su jami'an tsaron da suke kula da ku ba su kira wasu sauran jami'an tsaron na wasu wuraren a kawo musu ɗauki
ba? Ba mu da labarin wannan, don mu ma we are trying to run.
Yanzu to wani hali ake ciki a yanzu haka?
Yanzu gaskiya kina ji ko? Yanzu kawai harbe harbe ake yi yanzu, kowa yana neman ya gudu ne. Ba mu da, ba za mu iya ba da ainihin information ba.
Kabbara kawai.
Kabbara kewa ake yi.
Ta ina ake wannan harbe harbe? Ta ɓangaren wani ɓangare ake harbe harben?
Ta ɓangaren wajen 'yan Boko Haram ne, bayan su.
To su ma sun fita ko suna ciki wanda aka kukulle ɗin?
Suna waje. Za mu fita.
Rahotanni sun bayyana 'yan ta'addan sun yi nasarar farwa gidan yarin da muggan makamai, sun kona motoci da sauran kadarori. Kana suka saki dandazon 'yan Boko Haram da ɗaurarren da ke gidan yarin suka bazama cikin gari bayan sun yi musu wa'azi na akalla mintuna 15. A yayin harin, an bayyana 'yan Boko Haram ɗin sun yi ta neman Abba Kyari ido rufe a kurkukun, ba su same shi ba, wanda har ana tsammanin shi ma ya arce. Sai bayan nan aka samu labarin ba guduwa yayi ba. Yana daga cikin mutum 111 da ba su gudu daga gidan yarin ba, cikin akalla mutum 1,400 da ke cikin gidan yarin. Daga bisani shugaban ƙasa ya kai ziyara gidan kurkuku, inda ya nuna ɓacin ransa kan yadda 'yan ta'addan suka samu muggan makamai, suka kawo hari wurin da ke da tsaro, suka yi harin suka kuma fita, inda ya buƙaci a bashi gamsassun bayanai kan harin. Shafin Twitter na shugaban ƙasar ya wallafa wannan batu na shugaban ƙasar, inda aka wallafa: "Mun yi baƙin ciki da harin da aka kai kurkuku mai matsakaicin tsaro na Kuje. Hukumar ba da bayanan sirri kuma sun bani kunya. Ta yaya 'yan ta'adda har za su samu makamai su shirya kai harin, su kai harin kuma inda yake da dandazon jami'an tsaro kuma su iya fita? Ina buƙatar bayani mai gamsarwa kan wannan abu mai matuƙar razanarwa." Rahama Sadau na daga cikin masu tsokaci kan wannan batu, inda ta yi tsokaci da gami da alamar rashin jin daɗi. Ko da dai a sashen tsokacin ba ita kaɗai ta yi tsokaci mara daɗi ba, an yi tsokaci kusan 19 kan batun, amma kusan kaso 90 ce cika shugaban ƙasa ake. Amma tsakin da Rahama ta yi ya jawo mata zagin uba, kamar jiran da ake ta sa baki, inda iyayenta suka dinga shan zagi a nata sashen tsokacin. Kaɗan ke goyon bayanta suna bayyana gazawar gwamnatin. Mansur Adam ya ce, zagin shugaba da cin mutuncinsa ba daidai ba ne ba, ko da ko shugaban nan ba addinin ku ɗaya ba. Amma addu'a daban ma Allah komai a hannunsa shine mafita. Inda Babba ko ya ce, saboda ba ubanki ba ne shi yasa zaki mai tsaki, kin ci uban babanki. Umar Najib Abdullahi ku ce waye, lalle ne ku sai kun ɗora komai akan shugaban ƙasa? Ina ga jami'an tsaron da ake biyan su kuɗaɗe domin su kare rayukan al'umma? Inda Ferami ya bashi amsa da cewa shine wanda ya rantsuwa cewa zai kare rayuka da dukiyoyin al'umma a Najeriya. Shi kuma Abdul Balaraba cewa yanzu ke Rahama baban mu kike yi wa tsaki? Mubarak S Yaƙi ya bashi amsa da cewa Kishin ƙasa take yi, bata saba wa ka'ida ba. AS Sadiku ya ce, "Kike mu shugaban ƙasa tsaki?" Yayin da Alamin ya ce, "Wait, baki da kunya ko? Baba kike matsaki?" El mai kyau Musa ku ce waye, Twitter sun goge rubutun shugaban ƙasa, an rufe Twitter a Najeriya. Rahama Sadau ta yi wa Manjo tsaki. Allah dai ya san hukuncin da zai biyo baya. Khalifa Bawa ku ce waye, ba abin da zai faru, shi ɗin banza. Mubashir ku ya ce, "Kin san dai ya girma baban ki kike mai tsaki, baki da tarbiyya, wawiya." Shi ko Kamis Hamma ce waye, "Saboda wannan zan daina following ɗinki, baki da kunya. Allah ya albarkaci ƙasarmu Najeriya, Allah ya maka albarka baba." A yayin da ake ta cece kuce kan yaudarar da ake zargin jarumi mai tasowa Anas Magu yayi wa jaruma Rukayya a shirin Labarina, wato Tima Yola. Wata sabon soyayya ta fara ɗaukar hankali tsakanin jarumi kuma darakta Aminu S. Bono da jaruma Raihan Kamshi. Inda bidiyonsu da hotuna suka cika shafukansu suna yi wa juna waƙoƙin soyayya.
Duk wani alfahar da kai zan yi, na bincika lallai na fahimci babu ya kai. Komai na kai daban, nutsuwa kai za ka ban kullum ni na a zaune da kai.
Zauna zauna da fidani hubbina, soyayyar ka ce take ta sarrafa kaina. Bani da zaɓi ko guda kan kaina, duk abin da ka so ka ce shine aikina. Bani bari wata tarabe ka mijina.
Kanka na gane sakwai daɗi, ka zama zakin so a mazaje.
Soyayya ce ta haɗa mu.
Su makiya ba za su raba ba.
Ke
Da daddare. Ni na taɓa ganin wannan abu. Wallahi ke dai rigimammiya ce shagwababbiya. Yanzu a ce kawai cikin daren nan kice wai in kai ki dutse. To yanzu dan Allah in dai ba Goron Dutse zan kai ki ba, ina kike so in kai ki?
Yanzu faɗa musu kake yi?
Suwa?
Na riga na fara son ka tun ran farko. Adanawa ne a zuciya ce da ku. Aka ce giji lahira a dole na sako. Tunda dai na gane kai kamin rarrashi.
Soyayya tsakanin jarumai ba sabon abu ba ne a masana'antar, sai dai bayyana soyayya a kafafen sada zumunta ne ba a fiye yi ba. Ko in saɓani ya faru a fito midiya, duk su ne abubuwan kallo. Kafin Raihan ma dai, shekarun baya soyayya ta kullu tsakanin jarumin da wata jaruma a masana'antar, Maryam Keke, wanda daga ƙarshe aka rabu dutse a hannun riga ana nuna wa juna yatsa. Wanda har mun yi rahoto kan lamarin tun a wancan lokaci kamar haka.
Soyayya tsakanin darakta Aminu S. Bono da jaruma Maryam Keke ta zama rigima. Hausawa suna cewa so hana ganin laifi, ko kuma a ce wanda ya so ka ya gama yi maka rana. Amma a nan wata soyayya ce a masana'antar Kannywood wanda bayan ta yi ƙaurin suna aka bige da nuna wa juna yatsa tsakanin darakta Aminu S. Bono da jaruma Maryam Keke. Da fara dai an ji ƙananan maganganu na tashi tsakanin masoyan biyu, inda har ita Maryam ta wallafa rubutu a shafinta mai nuni da tabbacin saɓanin da ke tsakaninta da ubangidan nata kuma saurayinta. Wanda hakan ya sa ɗan jarida Aliyu Dalhat ya tuntuɓe su don jin garin ya aka haihu a ragaya. Ko da ya tuntuɓi darakta Aminu S. Bono, an ji shi yana alakanta abin da Maryam ta yi masa da hange da kuma cewa dama can soyayya ta yi ta ne da manufa ta cimma buri. Yanzu da take ganin karanta ya kai tsaiko, take hangen wanda ke da damar da ta fita su a hannunsu, wanda shi kuma yana ganin ya ɗauke ta ne kamar ya ko kanwa a gare sa. Da aka tambaye sa kan zargin da ake masa na cewa ya ce tunda ta rabu da shi tata ta ƙare a masana'antar. Darakta ya so musanta hakan, sai kuma ya bayyana cewa inda shi ma zai kama ta da laifi akan maganganun da ta yi cikin fushi da abin ya fi haka. Musamman a kwanakin baya da suka samu wani saɓani, wanda ya ce ba zai faɗi abin da ta yi ga duniya ba, har yi mata faɗa, dan abu ne na gyaran tarbiyya.
Ko da ɗan jarida Aliyu Dalhatu ya tuntuɓi Maryam, sun tattauna, ita ma ya ji ta bakinta. Amma daga baya sai ta kira shi akan kai ya wallafa abin da ta ce a tattaunawar tasu. Domin wasu da take jin nauyin sun kira ta sun ce ta bar maganar. In maganganunta suka fita, za su ga kamar tare na sani. Maryam Keke dai jaruma ce mai tasowa da ta taka rawa a waƙoƙi da dama wanda mafi akasari Aminu S. Bono ɗin ne ya ba da umarni. Ita ce dai jarumar da kwanaki wani iftila'i ya faɗa mata ta shiga hannun masu garkuwa da mutane, ƙarshe Allah ya kuɓutar da ita. Ina subscribe don samun labaran Kannywood da ɗuminsu daga tashar Tsakar Gida.
To da fatan dai Allah ya sa wannan karin mu ji walad dalin kamar na Mai Shadda da Lilin Baba da suka aure jarumai cikin lokutan da ba su da tazara a tsakani.